Gaba shine azzalimi. Allah ka raba mu da zalunci, cutan bayin Allah ko cin amana. Ka a same ki ki zama macuciya gidan miji. Mata da yawa, ku yi haƙuri, misali nake yi, mata da yawa za ka same ta tana gidan miji macuciya ce. Ba in ma ta cuci miji, ya adana kuɗi ta sace, abubuwa dai ga sunan daban-daban wanda dai ba da a rasa ba. To zalunci mugun abu ne. Duk ranar da ka cuci bayin Allah ko kika cuci wata, to kada ki manta kiyama za a hadu gaban Allah. La tazlimanna idza ma kunta muqtadira, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadam. Tanamu aynuka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lan tanami. Hajiya, kake cuta. Wallahi ranar da kika cuci wata ko kika cuci mijinki, wallahi a lokacin da kika yi cutan ke kin manta. To wanda ka cutan ai in dare baya bacci, yana nan yana ta addu'a, yana Allah na roƙe ka, wance ta cuce ni, Allah ka saka min. Wa ainullahi lan tanami, kuma Allah baya bacci. Sai sa annabi ke ce mana ittaqi da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'an waɗanda kuka ci amanansu ko kuka cuce su. Allah ka raba mu da zalunci. Suratu Zuhruf aya na 46, Allah ya ce fawailul lilladhina zalamu, ban ya tabbata ga waɗanda suka yi zalunci, min azabin alim, daga azaba mai radadi a ranar tashin alkiyama. To mutanen banza na gaba, attajirai masu sana'a, ba duka ba ne, masu sana'a. Idan ka shiga nan kasuwan Katsina, za ka ga yadda bayin Allah suke cutan bayin Allah a wurin sana'a. Masu daddake gindin mudu, masu rage sikeli, in an ka je wurin teloli masu ɗinki, masu rage mita, da masu sayar da tsire, masu sayar da nama, a ɗauko naman jiya a haɗa da na yau, ko a ɗauko buhu a jiƙa shi da ƙuli-ƙuli a kuma ɗora kan wuta, ka rantse da Allah nama ne. Sai ka zo sayan nama, a baka nama rabi, a kuma baka buhu kuma rabi, ka koma gefe kana yagan buhu. To wannan duka za a je tashi alkiyama a je a tarar da Allah. Ina fata an gane. In ka je wurin mai sayar da nama ka ce ina son nama kilo 3, to akwai dabaran da suke yi, sai a ɗauko ɗan wani takarda haka sai a saka ɗan cikin sikeli. Ka sai nama kilo 3, in ka zo gida kilo 2.5 ne, ya ƙware ka rabin kilo. To da wannan kilo rabin za a je a tarar da Allah gobe kiyama. Idan ka je wurin masu da shinkafa ko hatsi ko dawa ko gero ko maiwa ko alkama da makamanta haka, shinkafa, to akwai wani ƙarfe da suke ɗauka haka sai a soka jikin buhu. Kun san shi ko? Aha, ai na san kun san shi. Sai a ɗauki wannan ƙarfe a soka jikin buhu kamar indororo, sai ka ga yana ta zuba a tare cikin wani kwano zurr, buhu 100 a soka na a kwashe a kwashe. Cikin buhu 100 ya yi dabaran da zai harhaɗa ya samu buhu 15 da shi zai tattara, yana kuma cutan bayan Allah, ya tara arziki, ya yi babban tumbi, ya je haji a ce alhaji. To Allah ya yi magana a cikin Suratul Mutaffifina. Idan ka dubi farkon aya, Allah ce wailul lil mutaffifina allazina izaktalu ala nasi yastawfun wa idza qaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Bon ya tabbata ga waɗanda suke naƙasawa, ya je sowa ya bar a cika mai mudu, amma idan ya zo ta kansa shi ya rage. Jama'a, ban son mu daɗe a wannan wurin. Watan duk inda kaga wailu yana magana ne akan mutanen banza, ba mutanen kirki ba ne. Kuma na karanta ko na yi bayani game da kalman wailu, alhuznu wal halaku wal mashaqqatu min al'azab yawm al-qiyamah, bakin ciki da hallaka da tsananin azaba kuma tashin alkiyama, tsananin azaba. Allah ka raba mu da azaba. To abinda ita wannan sura kenan take karantawa, wailul likulli humazatin lumaza.
Kenan gulma, watan gulma ya samu matsayi sosai a cikin karantarwar da manzon Allah yi. Gulma ya samu matsayi sosai, manzon Allah ya tsawata ƙwarai a wurin gulma. To amma mutane.